Network ne, lallai babban zance. Magana ta gaskiya, Pi ta ƙwace duniya. Mai rabo ya samu, mara rabo sai dai maula. Lallai lallai, bismillah Allah, Allah sarki mabuwayi. Aro salati gun manzon mu mahaƙurci. An ce Pi ƙarya ce, mu kuma mun ce gaskiya ne. Pioneer kowa na murna, lallai mun shiga daula.
Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da haka, barkanmu da saduwa da ku a cikin wani sabon shiri inda muke tattaunawa dangane da abin da ya shafi harkar cryptocurrency, musamman ma khasatan akan Pi. To yau ma ɗin muna da ainihin baƙo wanda aka saba jin muryoyinsa a social media. Mafi yawanci nakan gaya muku akan ji muryoyinsu ne, ba kasafai ake ganin hotunansu ba ko bidiyo ɗinsu, saboda sun fi yin bayanai ne akan WhatsApp groups na ainihin Pi Network. To amma Salinga TV ya ce to ya kamata a riƙa ziyartar su duk inda suke, ana zantawa da su domin ainihin a gansu kuma a ji muryarsu a lokaci ɗaya. Wayanda ba su san su ba yanzu in suka ji su a social media, to za su yi tunanin cewa eh, wane shi ne fa wane, ga kuma muryarsa. Wannan shi ya sa muka yi takanas muka zo ainihin jihar Kano domin mu sake zantawa da ɗaya daga cikin jarumai zakakurai masu ƙoƙarin ainihin ilmantar da mu akan wannan harka ta Pi. Bahaushe ya ce waƙa a bakin mai ita tafi daɗi. Za mu so ka gabatar da kanka.
To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Aminu Muhammad Adam Kano, so sai dai an fi sani na da Director Aminu Muhammad Adam.
Mai kallo zai so ya ji me yasa ake ce maka director?
Eh, dalilin da yasa ake ce mun director, shi wannan bai shafi harka na Pi Network ba. So a harka na Pi Network akwai guraren da an kakkai ni a tafiya da ake yi. So akwai matsayin da an bani wanda ba su shafi directing ba. So director na same shi ne haka ta ɓangaren harkar da nake ɗan taɓa ta fim Kannywood. So abokanai na suke kira na da wannan director ɗin, duba ga maybe idea da nake da shi a kai. So daga nan dai shi ne su.
Shi kana taɓa harkar fim kuma kana director ɗin kenan, tun da shi ana ce maka director.
Eh,
Masha Allah.
Eh, ba laifi za a
To ka ce ina zaune da superstar ne na fim, insha Allah. Future superstar kuma future super director insha Allah.
Eh, insha Allah. Eh, insha Allah, Eh, God bless you.
Da haka ake farawa. So, thank you very much. Kana na san kila kana karatu don ga you are too young.
I'm too young, I'm still ina karatu.
Yawa, dan ina so mutum yana harka ko da fim ne ko na to kada ya dogara da shi, ya tsaya yana karatu a age.
Eh, sosai,
Kar ka ce kawai fim ɗin ka tsaya ba.
Eh, sosai.
Me kake karanta?
Ina karanta community health, wato ciwo kenan.
Masha Allah.
Nake karanta.
To alhamdulillah, masu kallo kun ji matashin mu Director Aminu yana karatu kuma ga fannin kuma kiwon lafiya, masha Allah rabbi. Zan so mu tattauna dangane da abin da ya shafi Pi. Zan so mu ɗauko ɓangare na ainihin kasuwanci da Pi zai kawo ma duniya. To amma a cikin irin ilimin da kuke ba mutane, kafin mu shiga tsundum maganar kasuwanci, za mu so mu ji yaya darajar Pi ɗin yake.
To alhamdulillahi, darajar Pi Network wani abu ne wanda Allah ne kawai ya kawo shi. Saboda Pi Network, idan ka zauna ka ce za ka yi ƙoƙarin ka kawo daraja ta Pi a lissafance ko a kimiyyance ko a karance, zan ce abu ne mai wahala. Saboda duk inda ka kai ga zurfin karatunka, in dai a ɓangare na boko ne, idan aka tambaye ka waye ya kawo maka wannan karatu, za ka ce Bature ne ya kawo maka shi. So shi kanshi Bature da ya tashi ƙirƙirar Pi Network, sai ya yi shi wata namba ce tilo guda ɗaya wadda ba ta da adadi. To kuma iyaye da kakanni na Turawa sun ɗauko, alhamdulillah, tafiya ta Pi tun da daɗewan daɗewan daɗewa.
Oh, ba ma yanzu ba ne da ake magana an fara research kaza kaza.
Ba yanzu
Masu kallo, da fata kuna cikin wannan, very interesting.
Eh, ba yanzu ba ne ba. Muna da mutane da yawa A tafiya ta Pi Network muna da mutane da yawa. Akwai wanda already sun jima da gama karatu, akwai wanda already suna kan karatu, akwai wayanda sun ba mu shekaru da yawa, akwai wannan ya fi ƙwarewa a ɓangare kaza, wannan ya fi ƙwarewa a ɓangare kaza, wannan ya fi ƙwarewa a ɓangare kaza. So saboda haka wayanda suka karanta tarihi, suka san tarihi, su suka je suka yi bincike akan shi asalin kansa ita wannan Pi Network ɗin yaya take ma a tarihi. Shin idan an bincika a baya za a samu Pi? Eh, za a samu. A'a, ba za a samu ba. Tarihi ne zai bada wannan. So saboda haka da suka tafi suka bincika, suka bincika, suka bincika, sai suka gano, a'a, to ai akwai wani ɓoyayyen al'amari ma wanda Baturawa sun daɗe suna shirya shi a doron ƙasa, suna bar wa 'ya'yansu da jikokinsu akan yadda za su zo su samar da wannan program ɗin na duniya a daidai lokaci kamar yanzu kenan. So amma sun taso da wannan tafiya ne tun shekaru dubu da dubunnai.
Wato ba ma yanzu ba ne.
A ba yanzu ba ne.
Can zamanin annabawa baya kenan.
Masha Allah, tun a wannan lokacin an ɗauko shi, an san da zaman Pi Network kamar yadda an saba faɗa, ko wanda yake lura da rayuwar Bature, shi wani irin mutum ne wanda zai ɗauko abu ɗan ƙarami zai ce zai maida shi babba, babu abun amma zai kawo shi. To shi ya bambanta da mutanen Afirka ko mutanen Najeriya ko kuma wasu mutanen da suke da gaggawa. Sai ya aje gaggawa a gefe. Yanzu idan yana so ya ce zai kama iska ta duniya haka ya tattare ta wuri ɗaya, kowa ya daina shaƙa misali, so zai iya yi, amma sai lissafin ya gwada mai cewa idan za ka yi wannan abin sai ka ɗauki shekaru 500 kafin ka gama. Idan Bahaushe ya ji wannan ya ce, kai, wannan abun ba zai yiwu ba, ba zai yiwu a ce sai na ɗauki shekara, to ni ba zan zo da riski abun ba kenan, duk ribar da na ɗauko ba zan samu ba. Sai ya
Shi yana so in yayi shi ya fara amfana kafin wani.
Eh,
Ba zai yi kamar masu dasa dabino ba kenan. Ka san dole ka ga yana dasa dabino ba ya dan kanshi.
Ba ya dan kanshi ba ne, don wani.
Haka.
So haka Bature yake. So shi yasa zaka ga da suka ɗauko wannan tafiya din, sun san da cewa su ba za su zo su samu ba, amma in tarihi ya tafi kamar yadda aka je aka gano tun shekaru 2000 akwai shi baya. So su iya wannan tarihin da aka zo aka ɗauko yanzu bayan shuɗe wasu da wasu shekaru masu yawa, yau an kawo daidai lokacin da focusing ɗinsu akan wannan program ɗin yake. So su a yadda suke a raye za su ji kamar wani blessing haka na rayuwa yana tafiya kabarinsu, yana zuwa yana samun su, kuma sun bar baya da tarihi. So shi haka Bature yake, bai shi da gaggawa, sai ce bari in fara dan zai kai ni shekara 500, zai kai ni, to shikenan, ina da ɗana, zan bar mai wasiya, zan nuna mai muhimmancin abun. So saboda haka shi zai fara creating dan ɗan sai zo ya ɗora.
Shi yasa suka ci gaba.
Shi yasa suka ci gaba.
Masha Allah.
Saboda a tun a gida ake koya musu rashin sarewar gwiwa. Duk abin da ka ɗauko ka kawo shi, idan ka kasa wani zai ɗora, albarka za ta biyo.
Wato ba kamar mu nan ba ne, kana ce kana aikin banza ne. Yaushe ma za ka gama? Ga wannan kawai kana wahalar da kanka ne.
Ba kamar nan ba ne. Nan yanzu ayan ka kawo innovation,
Ka kawo wani kirkiran ci gaba.
Kawo shi na farko za ka ji an ce nawa zan samu. Shi ne kawai shi.
Shi ne babban abin da
Eh, maybe yana da yara guda 13 a gida, a'a, ba su yake duba ba, nawa zan samu.
Maimakon ya yi tunanin cewa me al'umma za su amfana da wannan.
Masha Allah, idan na karɓi wannan project ɗin, to kenan ko da bana nan ɗana zai amfana. To shi Bature in ya ji haka zai iya ajiye duk abin da yake rungumi wannan abin saboda bayansa za ta amfana. Amma mu kuma a halayyar mu inda muke cin wahala kafin wani nasara ya same mu ko wani ci gaba na rayuwa haka, so sai ka ga muna tunanin kanmu before wani mu. So inda ake wannan ke. So shi ko dalilin da yasa kenan Pi Network tun shekara 2000, duk wanda zai koma ya duba zai samu tarihi na Pi Network, zai samu wannan tarihi. So an ɗauko Pi tun daga wannan lokacin, ana tafiya, ana tafiya, ana tafiya, ana tafiya, sai ya zo daidai da wannan zamani din. Daidai da wannan zamani din kuma, kamar yadda muke musulmai ne, mun yarda da Allah da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. So ma'aiki Allah sallallahu alaihi wasallam yana faɗa mana cewa akwai lokacin da zai zo zamani ya riske ku wanda shi yake gwada muku cewa alamomi na tashin alkiyama ya kusa. So a yanzu da kanka ba sai wani ya yi maka jawabi ko bayani ba, in dai kana da ilimin abin koya ne, ka koma kai tafakkuri, kai shiru ka nutsu, za ka ga wasu abubuwa da yawa wanda Annabi ya lissafa sun fara zuwa. Ga su nan already, manyan gidaje, wane ne wane ne, kuɗi za su yawaita. So samun kuɗi zai zama very easiest, ba sai ka je ka yi faskare Ko ka je ka yi noma, ko ka je ka yi gini, za ka samu.
Gaskiya yanzu dai a zamanance, darakta, babu abun ma da ya fi sauƙin neman irin kuɗi a yanzu dai a zamanance, in dai kana da wannan wayar ko kuma wannan ɗan laptop da zaka zo na gaskiya gaskiya gashi nan, sai dai Allah bai baka ilimin abun ba.
So wannan shine daidai lokacin da Allah ya kawo. Akwai kuma abin da yake gwada mana cewa nan gaba fa za a zo ana yawo da kuɗi zakka. A matsayin ka wanda kake da tsoron Allah, kana wa zai karɓi zakka ta kuɗi? Sai ana gaya maka cewa wanda kake wa tallan ma ce ni ma sunan wani a gida bai da buƙata, saboda mai kuɗi ya cika duniya. So su abin da mutane ba sa ganewa shine kawai an yarda da cewa za a ta ci gaba da talauci ne, arziki ba zai zo ya wadata ba. So in aka ji ana kawo misalin, to ai idan ne kuɗi yanzu, to babu wanda zai zo min aiki. Shi Bature ya wuce wannan lissafin, wannan lissafin ka ne. Bature tun da daɗewa ya tanadi a artificial intelligence ake Robot ga su nan.
Su robot.
Babu, akwai experience da robot zai zo ma mutum ba zai yi ba. Zai iya ɗaga maka abu mai nauyi, zai iya maka wanki, wanke wanke, dafa abinci, everything. Duk abin da mutum zai ma, robot zai ma. So saboda haka ka san da cewa duniya ba nan gaba za ka je ka shiga supermarket ba bil adama, robot
Ai akwai ma ƙasashen da yanzu aka in ka je wajen ɗakin cin abinci, robot ne zai zo. Za ka gan shi, za ka ɗauka mutum, amma ba mutum Na barka da zuwa, ya kai ka gurin tebur, me kake so a kawo maka, ta ya je ya kawo maka ka abin nan, ko ka ɗauka mutum ko ba mutum ba ne.
Ba ɗan adam ba. Masha Allah. Yes. To ina muke samun failing kenan, sai mu ce ai lalle idan na duniya a kowa ya kuɗi, ba mai maka aiki, ba mai tuka ka a mota, ba mai ɗebo maka ruwa, ba mai maka ba. Shi kuma Bature already ya riga da ya tsara.
Wato abin da Fuskanta da mutanen masu kallo, mukan taƙaita tunaninmu ne.
Kan takaita.
Yawwa, kuma shi manzon tsira sallallahu alaihi wasallam ya mana bayanin komi. Wallahi idan kana jin malamai suna maka bayanin tarihin manzon Allah, sai ka ga duk zamanin da ya zo sai ka ga shi ya manzon Allah ya riga ya faɗa.
Wallahi kamar yana da
Ya kawai zaka kawai ka ji ne kuma ka yadda.
Sosai.
Kamar dai halin da muke ciki yanzu.
Sosai bai gida.
Masha Allah.
So wannan shine mu inda muke samun matsala kenan. Ga duk wanda na ga mai irin wannan problem din, sai in ba shi shawara. Ce dan Allah, dan Allah, iya tsayin ka, iya inda za ka tsaya. Idan nan gurin ba sabgar ka bace, ba yanda za a yi baka taɓa sanin fitila ba ka zo ka ce za ka yi gyaran ta.
Zai yi ba.
Ba zai yiwu ba. So in ba aikin ka ba ne, tsaya. Wannan ya sani, eh, to lare da abin da ya ci shine saboda shi
Aka ce ku tambayi ma abota sani.
In kuntum la ta'lamun. So wannan shine mai gida. So lamari na Pi, ba ma Pi ba, duk wani abu da za a zo a ce maka digital online ne, ba ka da ilimi a kan shi, da kai challenge gara ka ce yaya abin yake.
Shikenan.
Shikenan.
Allah ji kan me sunan shi, ba wai ya mutu ba ne, amma ni a cikin malaman nan yana da hikima, kuma yana da wayo, kuma ya san yadda zai zauna da matasa, domin Daurawa, domin duk wani matashi ba wanda zai inkarin Daurawa a cikin wannan harka. Domin kaga wani kasa da shi karanta yake karanta sabgogin matasa, malam zan sai maka jet, zan yi kaza, zai ce to duk ku rubuta mun. Kaga bai ce musu shirme suke yi ba, bai ce hauka kuke yi ba, sai ce to idan ya tabbata zan nemi ku duk ku cika mu alƙawarin nan, kuma sannan ni ma zan je in ƙara bincike a kai, dan Allah bai zauna lafiya ba.
Wallahi kuma ya ƙara musu confidence.
Kuma sai ya ƙara kuma kwarjini da daraja a idon matasa.
Shikenan.
Ka gani?
Final solution.
To yanzu mu je ga mun taɓo maganar darajar Pi, bari mu je ga kasuwancin da Pi zai kama duniya.
To alhamdulillah, Pi Network an kawo shi ne don ya zama kuɗi na bai ɗaya a duniya. Kuɗi ne wanda da ka tashi daga nan Najeriya ka shiga kowace ƙasa, ba sai ka canza naira, dola, pounds da sauran kuɗaɗe ba. Da idan kana da Pi a wurinka a cikin wayarka, za ka shiga duk wani guri da ake kasuwanci a duniya, ka je ka miƙa Pi ɗinka a karɓa. Sannan Pi shine zai zo zama wani kuɗi. Yanzu idan na je muka tafi supermarket da kai, ka zaro 1000 za ka sai alewa, sai na zaro dola na aji. Za a fi gani na da daraja sama da kai. Ko kuma kai in ka ajiye dola, ni na ajiye naira, za a fi ganin ka da daraja sama da ni. So nan gaba in an tafi akan Pi, zai zo za ka ga akwai dola, amma wanda zai zo ya bada dola ya karɓi kaya da wanda zai zo ya ce gyara riga, ce Pi ne zan ajiye, kuna da Pi wallet, shi zai sa. To a wannan lokacin za ka gane cewa daraja da mutunci a ɓangaren kasuwanci zai bambanta da kowane irin kuɗaɗe. So sannan muna da ƙabila da yawa ga su nan a sassa na duniya daban-daban daban-daban. Sannan kuma kowa akwai yanayin kuɗinsa.
In ka je ka ɗauko min kuɗin Ghana, na maka aiki, ka bani, ka cuce ni. Ban san me zan da shi ba in ban da ilimin da zan je in canzar da shi, ko ina da ilimin da zan je in canzar da shi, ka bani sofa wai zan je in ta wahala kafin in canza, in dai ba kuɗaɗe bane maƙudai. So Pi ya yi duba ga ɓangarori da yawa. Bature ya duba wannan abubuwan yadda zai kawo sauƙin kasuwanci da zama a ce na zara kuɗi ba tare da wannan ya yi tunanin cewa in na tafi guri kaza ba za a karɓa ba, wannan ma haka, wannan ma haka. Sannan ya zo da wasu hikimomi da yawa, duk wani ɓangare, ɓangaren ilimi ne na boko, ɓangaren ilimi ne na addini, ɓangaren kasuwanci ne, ɓangare na duk wani abu da ka sani.